Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin Mai Ɗaki kashi na 14. Sai da babana ya dawo ne magana ta so ta lalace, don kuwa cewa yayi ba zai karɓi kayan Ahmad ba. Shiru ne a ɗaki cikin wani yanayi, yayi ta faɗa dalilin da yasa Umma ta bari aka sauke. Ita ma dai bata ce komai ba. Yaya Awwalu ya kira, ya ce ya nemo mota a mayar da kayan, baya so. Ganin haka ne yasa Baba Ladi diddingisawa ta same shi ta ce, wai wannan faɗan da kake yi na menene? Na jin haushin yayi wa mahaifiyar shi biyayya ya saki Mai Jidda? Iye, ina tambayar ka. Yace subhanallahi hajja. Tace kada ka ce min komai. Idan ba haka ba to menene? Nace me yayi maka? Ai bai yi maka komai ba in baya ga hakan ba. Wani irin abu ne haka? Ka sa a mayar mishi da kaya, kaya abin kunya, ka tona wa kanka asiri, ya gane abin da yayi ya bata, abin da yayi ya bata maka rai kai ka sani. Wai shiru babana yayi ya koma daki, ni kuma na dan ji daɗi don kuwa har a yau bana jin haushin Ahmad. Gagarumin biki muka yi cikin wadata, don kuwa abinci kala-kala aka yi. Fate, shinkafa fara da miya da faduka, alala, tuwon semo da shinkafa da miyoyi daban-daban, ga kuma masa. Kowa yana cin abinci ya ga kowa yana cin abin da ya ga dama ne. Ta ɓangare na kuwa kwalliya na yi ba na wasa ba, don kuwa ɗinkunan da Ahmad ya aiko min da su su na saka, sun kuma amshi jiki na tsaf. A gidan da yayi Awwalu ya karɓa haya aka saka amarya, wanda yake dab da namu. An kuma watse biki lafiya, kowa ya tafi in banda Baba Ladi wacce take zaune saboda asibitin da za ta fara zuwa saboda ciwon kafa da ke damunta. Hakan yayi min daɗi ba kaɗan ba, don kuwa katifa ta na ɗauko na dawo da ita ɗakin Baba Ladi. Wani lokaci sai mu kai ƙarfe 12 dare muna hira, tana bani labarin mijinta da ya rasu, mahaifin babana, da irin gwagwarmayar da ta sha da kishiyoyinta da a yanzu suka zame mata ƴan uwa. A duk sanda ta bani labarin su sai na ce, oh, amma dube ku Baba Ladi, kamar ba a yi irin wannan zaman ba. Sai ta yi murmushi ta ce, eh to, wanda ya haɗa ma ai ya raba, tunda ina yake. Bana shekaru 20 kenan dukanmu kuma muna nan, kowace ce za ta fara bin shi a cikinmu? Sanin gaibu sai lillahi. Nace amma fa ni sai nake ganin kamar gara mun matsalar kishiya akan ta uwar miji. Baba Ladi ta waiwayo tana murmushi ta kalle ni tace, saboda matsalar uwar miji ce da kike, saboda matsalar uwar miji ce da ke ko? Amma in banda haka ai matsala bata wuce kishiya ba, sai dai idan kawai baka haɗu da fitinanniya ba. Ba zan yi musu da Baba Ladi ba da na gaya mata cewa ita kishiya duk fitinarta ai ba za ta saka mijinka a gaba ta bashi umarnin sakinka ya kuma sake ka din ba. Kenan dai da bambanci. Kwance a tashi babu wuya, sai dai kawai idan Allah bai kaddara maka ganin gobe ba. An wayi gari ne a yau na gama iddata a karo na ƙarshe, kuma da na yi nufin fuskantar gaskiya game da magana ta da Ahmad ta kare. A daren jiya kuma na kwana ne ina tunanin abin da ya kamata na yi shine komawa ta makaranta, wanda na san da wuyar gaske babana ya bar ni. Umma dai ina ta yi mata maganar cikin dabara nake bullo mata da kuma muhimmancin karatun ya mace da kawaye na irin su Sadiya Tanimu, wacce a yanzu take aiki a babban asibiti, ta gama karatun tana aikin jinya. Umma ta ce eh, hakan yana da kyau, amma ai kuma na ga bai kai darajar aure ba. To gaskiya Umma ta faɗa, don koko ba komai ai gani da Abulkhairi da ke can tare da baban shi, yanzu shekarun shi 4 ne har da watanni. Idan da na haihu a gidan Ahmad, da yanzu abin da na haifa yayi wayo. Tuna abin da ya faru da ni da ciki na a lokacin yasa zuciyata ta yi min wani iri. Amma har yanzu Sadiya tana nan bata yi auren ba tukunna. Ganin yadda ummata ke maganar makaranta ta yasa jikina yayi sanyi da yawa. Anya babana zai yarda kuwa? A wancan karan ma ga yadda muka yi da babana, to balantana kuma yanzu. To amma duk da haka makarantar ita ce mafita a gare ni, tunda dai karatu baya hana aure. Sai dai ta yaya zan bullo mishi? Muna zaune da Baba Ladi a tsakar gida, hantsi muke sha yayin da nake shafa mata kafarta da wani mai da aka bata a asibiti. Muna kuma yar hirar mu mai daɗi. Umma ce a kicin ƙoƙarin dawowa Baba Ladi ke Umma ce a kicin tana ƙoƙarin damawa Baba Ladi kunun tsamiya.
Saboda wai bakinta baya mata ɗanɗano. Wayata ta yi ƙara, na ɗauka. Ahmad ne, sai dai jikina a sanye na ɗauka. Na shiga ɗaki don kada Umma ta ji ta gane da shi nake magana. Bata hana ni magana da shi ba, sai dai kuma a yanzu da na gama idda, menene alakata da shi? Wannan ita ce tambayar. Har ta gama ƙararta ina riƙe da ita a hannuna ban ɗauka ba. Ta sake fara wani sabon rurin kamar kada na ɗauka, amma kuma sai na kasa. Sallama na fara yi masa tare da gaida shi, sannan muka yi shiru kamar dai ba kuɗi ne ke tafiya ba. Shirun ne yayi yawa. Nace ya kasuwa? Yace alhamdulillah Hawwa'u, na kira ki ne na ji lafiyarki. Nace to na gode. Na ajiye wayar ina jin haushin abin da yasa na ɗauka. Shiryawa ne da daddare na nufi gidan yaya Auwalu dan na yi mishi magana kan makarantata, dan na san idan ya nuna wa babanmu yana da ra'ayi akan karatuna babu mamaki na yi nasara a sassauto. Matarsa na samu Samhatu tana ta hidima da shi, tana ƙoƙarin haɗa masa abincin dare. Sha'awarsu ta kama ni. Yaya Auwalu yayi sa'ar mata na tsatsiyar yarinya, ga kunya da kirki. Cikin girmamawa ta gaishe ni, ta juya tana haɗo min abinci. Kasancewar kicin ɗin ta falo yasa yaya Auwalu ya ce idan Hawwa'u zaki haɗowa abinci bashi za mu ci a nan. Ta ce to, don haka ta miƙo min cokali na saka a plate ɗin yaya Auwalu, muna ci tare. Sai da muka gama cin abincin sannan na ce yaya, wurinka na zo. Dukkanin nutsuwarsa ya tattaro ya zubo min ido ya ce lafiya dai ko? Na ce lafiya kalau. Ya ce to alhamdulillah, mu je waje. Na ce a'a, za mu iya yin magana a nan, babu komai ai. Duk da haka sai da Samhatu ta shiga ɗaki, haddace matan da yayi ta yi zaman ta kawai. Na ɗanyi har da ce matan da na yi ta yi zaman ta kawai. Na ɗan yi mishi yan bayanin da zan yi mishi kan bukatata ta komawa makaranta da kuma muhimmancin hakan a wurina idan an bar ni. Ƙarshe na yi masa bayani mai gamsarwa kan hakan ba zai hana ni aure ba idan damar hakan ya samu. Ya ɗan yi shiru ya ce to ai matsalar a wajen baba ne, da kyar zai yarda, dan ba ma zai kalli abin ta wannan ɓangaren ba. Kuma ni na san yana da gaskiya, dan kuwa karatu tuntuni ba a yi shi ba, sai yanzu ne za a tsiri Hawwa'u. Zai yiwu? Nace zai yiwu yaya, ai komai sa kai ne idan mutum yayi niyyar yi. Yace to haka ne. Muka fito da yaya Awwal yana ya rako ni gida, muna yar hirar mu. Kwata-kwata ban kula na gan shi ba. Abdulsamad ne, sai da na ji suna gaisawa da yaya Awwalu. Na daga kai na hango shi a tsakiyar ƙofar gidansu, hannayen shi zube cikin aljihun wandon shi. Duk da dare ne bai hana ni gane cikar da yayi ba. Ban ce masa komai ba, gida kawai na shige. Ina tuna rabona da ganin Abdulsamad tun kafin aure na da Alhaji Ahmad. Kwanaki biyu ne bayan nan ya shigo gidanmu, ya shigo ɗakin mu, ya same mu muna hira da Baba Ladi. Ya zauna, mun jima muna hirar da shi, sai da ya fara shirin tafiya ya ce to ke idan an ce an barki ki koma makarantar, daga ina zaki faro? Cikin sauri na kalle shi nace yaya, baban ya bari ne? Yace eh, ya yarda, amma kin san baki da takardar secondary school ko? Nace eh, ai niyyata na koma daga inda na tsaya, wato SS2. Ya dan yi shiru ya ce to amma me yasa ba za ki yi WAEC ko NECO kawai a yi miki rijista gaba ɗaya ki fara jami'a kai tsaye ba? Nan ko yayi min rijista gabaki ɗaya, ya bani hadda receipt na biya. Na tsaya bayanin murnar da na yi ma bata baki ne kawai. Haka nan shi kanshi yaya Awwalu yayi ne dan na ji daɗi, tunda ba wani kuɗi ne da shi ba. Ɗawainiya ta yi mishi yawa. A yanzu mafi akasarin hidimar gidanmu a kansa take, ga kuma na gidan shi. Ban san dalili ba, sai kawai na ji tamkar an yaye min dukkanin matsalata. Ban wani ɓata lokaci ba, a washe garin ranar ne kawai na fara zuwa ɗaukar karatuna don fara shirin zana jarabawar shaidar gama secondary school. Kwanaki kaɗan da fara zuwa na karatu, na dawo da yamma ina shan furar da na samu Baba Ladi ta ajiye min, sai kawai ga ɗan aike wai ana sallama da ni a waje. Mamaki ya matuƙar kama ni. A sani na dai ban taɓa kula wani ba tun gama iddata. Nace ma ɗan aikin waye ne? Baba Ladi ta ce mu kike tambaya ko shi da aka aiko? Yarinya ta yi aure ta zauna a ɗakinta, wani sanaɓe wai za ta yi karatun da can ba a yi shi ba. Na yi lulluɓe na fito, na bar Baba Ladi tana ta sababinta. Hango wata dalleliyar mota ne, sai kashe ido take yi, sai dai tun daga nesa mamaki ya kama ni. Ishak ne. Na kama baki ina mamaki tare da murmushi. A raina dai ina cewa to wani irin kuɗi wannan mutumin ya samu haka? Na ƙarasa inda yake nace.
To ya baka karaso ba ku gaisa da su Umma? Ya ɗan yi murmushi ya ce, Hajiya Hauwa'u kenan. Ai sai na samu fuska a wurin ki tukunna, kada na yi karambani. Komawa na yi na sanar da Umma zuwan Ishak. Na jawo tabarma na yi masa shimfiɗa tare da ajiye masa ruwa. Suka gaisa da Baba Ladi da Umma, sannan ya koma motar shi ya zauna. Ni ma can na sake bin shi. Na tambaye shi yaya da yaran duka, yaya da yaran duka? Yace suna nan kalau. Satin can ma ina Kaduna tare da su. Na ma sanar da su cewa zan zo. Yaya ta ce na gaishe ki sosai. Na ɗan yi murmushi don kuwa raina yana son yaya. Ya ɗan kalle ni ya ce, jininku ya haɗu da na yaya. Na ce, to ya harkoki da iyali? Ya ce, to harkoki kam mun gode Allah, amma iyali kan aiki ma kin san dai tambaya ce kawai don jin baki. Ban ja zancen ba, nan na bar shi don ba doguwar magana nake nema ba. Bai wani jima ba ya sa hannu a aljihun mota ya ɗauko kuɗi masu auki ya miƙo min. Na kalli kuɗin, na kalle shi, na ɗan girgiza kai na ce, a'a, na gode. Ya zuba min ido yana kallo na ya ce, ba za ki karɓa ba saboda me? Na ce, saboda ba ni da buƙatar su. Take yanayin shi ya canza, alamar ran shi ya soso. Ya ce, to amma ai ko baki da buƙata da sai ki karɓa dan na gane ina da mutunci a wurinki. Ba wai na baki ki karɓa ba, tunda ni ma ban ce kina da buƙatar su ba. Kyauta ce na yi niyya. Na sa hannu na karɓa tare da cewa na gode. A tsakar gida na samu Umma da Baba Ladi suna yar hirarsu, da alama kuma kan zuwan da ya Ishak yayi ne. Baba Ladi ta ce, to ina tabbatar muku dai wannan mutumin idan ko me ya zo yake nema, to ta tattara a kuma daura mata aure da shi ta koma ta riƙe ɗanta, tunda ma da alama a gidan shi nata arzikin yake. Ba gashi shi wannan da ta aura ba har rabuwan nasu bata haihu ba, sannan shi mutumin da yayi saki ya dawo yake neman a komai, ai alama ne na zai gyara kuskurensa na baya. Ina jin su ban ce musu komai ba, haka nan ban nuna musu kuɗin ba, don kuwa na san halin Umma. Da daddare bayan mun idar da sallar isha'i, hira muke yi da Baba Ladi. Ta kara sako min zancen Ishak da zuwan da yayi. Nace, kai Baba Ladi, ke kam kuma kawai daga mutum ya zo baki san abin da ya kawo shi ba, sai ki ce a bi shi a sasanta saboda zamana ya ishe ki, ba kya san gani na ko yaya? Tace a'a, ba fa haka nake nufi ba, zato nake ko maganar komawar ki ce ta kawo shi. Nace to ba haka ba ne ba. Ranar da ya zo akan maganar komen zan kawo shi wurinki. Ni kaina na san zamana a gida baya yi wa mahaifina daɗi. To amma na lura idan ta samu mutum, amma lalura idan ta samu mutum haƙuri ake yi da ita. Ya jira lokacin da Ubangiji zai warware masa ita. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa na dukufa wajen ganin na dage na samu nasara akan karatuna. Kyakkyawan shiga nake yi ta mutunci a duk lokacin da zan tafi makaranta. Dogon hijabi nake sakawa, haka nan ko a makaranta bana shiga harkar kowa. Karatuna kuma nake yi bil haƙƙi da gaskiya. Yau ma fitowa ne zan tafi makaranta cikin kyakkyawan shiga. Har na hauro saman layinmu, daga kan da zan yi sai muka haɗa ido da Abdulsamad da ke tsaye a ƙofar shagon askin unguwar. Shi ma ni yake kallo. Ban tsaya ko tunanin gaida shi ba. Wucewa ta kawai na yi, sai dai a raina tunani nake yi abin da ya dawo da shi cikin ranakun aiki, tunda a sanin da na yi yana zaune ne a Abuja inda yake aiki a ma'aikatar sumfuri tun a wancan karan da yaro yayi min rashin mutunci ya fito min aka. Tun a lokacin da ya min rashin mutunci ya fitar min aka. Don haka a yanzu ma babu ruwana da shi. Sati guda cif da zuwan Ishak, sai kawai gashi ya dawo, abin da a take ya fassara min abin da yake nufi. Ko da dai bai buɗe baki ya furta ba, ni ma kuma ban ce masa komai ba. Baya ga fitan da na yi, na gane maganar shi ya sauke min kayan masarufi iri-iri. Na shiga gida bayan tafiyar shi. Tun daga shiga ta jikina yayi sanyi saboda yanayin kallon da Umma take yi min daga nesa kaɗan. Na nemi wuri na zauna, amma na kasa sukuni. Bata ce min komai ba, aikace aikacenta take yi. Bayan ta gama ta shiga ɗaki ne na ji ta kira ni. Har a lokacin fuskarta bata washe ba. Ta zuba min ido a durƙushen da nake. Ta ce, za ki koma gidan shi ne? Tambayar ta yi min wani iri. Cikin sauri na ɗago kaina na kalli Umma da ita ma ni take kallo. Idan za ki koma gidan shi ne, ki faɗa saboda na sanar da babanku tun kafin ki karasa zubar wa mutane da mutunci. Cikin sauri na ce, Umma, ki haƙuri, ba izini na yake nema yake zuwa ba. Ganin shi kawai nake yi. Ganin shi kawai kike yi Shi mahaukaci ne? Kina nufin idan da bai ga fuska a wurinki ba zaki gan shi? Tunda kike abubuwan da kike yi a gidan nan ban taba ce miki komai ba, amma ki kwanda sanin cewa a wannan karan kada ki sake fitowa ki dawo gidan nan ki zauna haka. Hakan yana nufin sabon aure ne ko kome? Dan abin ya ishe ni haka. Sannan na baki kwanaki kaɗan mutumin nan ya daina zuwa gidan nan, ko kuma na shaidawa babanku dan ya sani. Dawowa ɗaki na yi na zauna ina sakar zuci. Ni kaina na san komawa ta gidan Ishak ba mai yiwuwa ba ne ba, idan ba dole ya zama mun ba. Haka a yanzu da na samu aka lallaba babana ya hakura ya bar ni na koma makaranta. Wani abu ya zo yayi sanadin da damar ta subuce min ba zan so ba. Hakan kuwa yana nufin da babana ya ji labarin zuwan Ishak to zai ɗauki mataki ne kawai akai. Ai lalle kuwa ba a cika sati guda ba wannan karan sai gashi ya dawo. Abin da ya tabbatar min da maganar Umma da ta ce fuska ta ya gani. Na shiga ɗakin Umma tana ƙara gyaran gadanta. Nace Umma, Ishak ne ya zo. Tace to menene kuma nawa a ciki? Nace eh, dama na zo ne na gaya miki. Bata ce min komai ba. Na juyo na kamo hanyar fita waje. Yana hango ne ya saki murmushi. Al'amarin Ishak har mamaki yake bani idan na tuna irin zaman da muka yi da shi matsayin mata da miji. Wasu mazan ma dai sai a bar su, ba sa taɓa sanin darajar matarsu a lokacin da take zaune a gidansu, har su yi tunanin ya kamata su mutunta ta don ta ji daɗi, har sai ta subuce musu kuma sai su zo suna ta faman kame-kame. Muna gama gaisawa na ce masa amma dai ya kamata ka san wannan zuwan da kake yi ba shi da ka'ida, don ko idan har babana ya ji labari ka san ba zai ji daɗi ba. Ya ɗan yi murmushi har sautin murmushin nashi ya bayyana. Ya ce eh, ai babu wata matsala, don kuwa kawu ne zai zo jibi akan maganar saboda ayi komai nan ba da daɗewa ba. Ba ƙaramin bugun zuciya maganar Ishak ta yi min ba. Na ɗago kaina cikin mamaki da niyyar na yi mishi magana, sai kawai ya ci gaba. Kada ki damu, kada ki samu damuwar komai, don kuwa na ɗauka wancan auren da kika yi wata gada ce ta halalta min ki don ki sake zama matata. Ina so ki san har a yanzu ina son ki. Na rantse miki kuma na kasa yin wani auren ne saboda kullun addu'ata bata wuce na ki dawo gidana mu ci gaba da zaman mu ba cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Kuma ke ma na san kina so na. Matsala ce dai muka samu tare kuma da kaddara da tsautsayi. Takaicin Ishak ya kama ni, na ji kamar na shaƙe shi na gana mishi azaba ko a samu na huce. Tunda ya fara magana shi nake kallo har yayi shiru, sannan nace ba addu'ar ka ce ta karbu aure na da Ahmad ya mutu ba, don kuwa ba saki na yayi bisa san rai da wulakanci ba irin yadda kai min. Sannan ban taba sanin cewa tunaninka zai baka ni ɗin nan zan kashe aure dan na dawo gidanka ba. Ina so ka san babu tsautsayin da zai sa ni yin hakan a yanzu. Nayi wani auren, na ji yadda ake ji, na shaki iskar yanci da mutunci. Mijina ya kula da ni, ya bani lokacin da bai taba fita ya bar ni ya dawo min da tsakiyar dare ba. Wani abu bai taba hada ni da shi ya zage ni ya zage talaucin iyayena ba. Ban taba yi masa wani kuskure ya wulaƙanta ni ya gana min azabar duka irin yadda ka rinka yi min a gidanka ba. Amma kaifa duk waɗannan abubuwan a gidanka suka same ni. Kana ganin kenan zan sake dawowa gidanka da har kake karambanin turo magabatanka gidanmu? Jikin shi a sanye ya ce haba Hawwa'u, ina ce duk waɗannan abubuwa sun faru ne bisa kuskure kuma sun riga da sun wuce. Nace eh, na sani sun riga sun wuce, amma wucewar ba yana nufin zan sake tsoma kaina cikin fitina ba ne. Kai haƙuri, amma ni har na fara shirye-shiryen komawa ta makaranta. Yace to amma Hawwa'u, ai na miki alkawari da yawa a baya da nake burin ganin na cika miki su, a ciki har da komawarki makaranta. Na kuma yarda da kurakuraina, na kuma yarda zan gyara. Nace eh, babu damuwa idan ka gyara nan gaba, amma ni kam kai haƙuri, ka je kai aurenka dan kai ma ka sauwake wa kanka damuwa. Ishak bai yarda da abin da na gaya masa ba, dan kuwa sai da ya turo magabatan shi. Ba ƙaramin godiya na yi wa Allah ba da ya taimake ni na yi wa Umma bayanin komai a ranar da Ishak ɗin ya zo. Babana kuma ya gaya mishi shi a yanzu ba zai tirsasa min auren kowa ba. Idan mun sasanta a tsakaninmu to shikenan, shi ba shi da matsala. Duk yanda aka yi ban ƙara tsayawa sauraren Ishak ba. Idan ya zo ya zo har ya gaji. Kullum kuma idan ya zo ya aiko a kira ni, haƙuri nake bashi, na ce mishi ba zan samu fita ba.
To ya dan kwana biyu yanzu bai zo ba. Wani lokaci sai na ce ina ma da Ahmad ne ya dawo. Zan iya hakura na juya mishi baya haka kuwa, duk da matsalar mahaifiyar shi da 'ya'yan shi, zuciyata har yanzu shi take so. Dan saukin abin ma shine na hakura, abin kuma ya rage damuna. Na kara fuskantar al'amuran karatu na gadan-gadan har muka fara zana jarabawa. Ban fuskanci wani tsanani mai yawa ba. Sakamako ya fito, na yi nasara sosai, dan a yawan shekarun da na yi bana karatu ban yi zaton zan samu result mai kyau haka ba. WAEC na samu credit 5, sai NECO na samu 6, kuma a darussa masu muhimmanci. Kasancewar na rubuta har da JAMB, sai abin ya zo min kusan lokaci ɗaya. Dan ko JAMB ɗin ma babu laifi, an bani Education English. Ranar murna a wajen babana ba a cewa komai. To ballantana kuma yaya Awwalu yana fama da asibitin matarsa saboda laulayin da take yi, amma baya gajiya da tawa ɗawainiyar. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Kyauta ta gama littafinta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin Mai Ɗaki kashi na 14. Sai da babana ya dawo ne magana ta so ta lalace, don kuwa cewa yayi ba zai karɓi kayan Ahmad ba. Shiru ne a ɗaki cikin wani yanayi, yayi ta faɗa dalilin da yasa Umma ta bari aka sauke. Ita ma dai bata ce komai ba. Yaya Awwal ya kira, ya ce ya nemo mota a mayar da kayan, baya so. Ganin haka ne yasa Baba Ladi gisawa ta same shi ta ce, wai wannan faɗan da kake yi na menene? Na jin haushin yayi wa mahaifiyar shi biyayya ya saki mai jidda? Iye, ina tambayar ka. Yace subhanallahi hajja. Tace kada ka ce min komai. Idan ba haka ba to menene? Nace me yayi maka? Ai bai yi maka komai ba in baya ga hakan ba. Wani irin abu ne haka? Ka sa a mayar mishi da kaya, kaya abin kunya, ka tona wa kanka asiri, ya gane abin da yayi ya bata, abin da yayi ya bata maka rai kai ka sani. Wai shiru babana yayi ya koma daki, ni kuma na dan ji daɗi, don kuwa har a yau bana jin haushin Ahmad. Gagarumin biki muka yi cikin wadata, don kuwa abinci kala-kala aka yi. Fate, shinkafa fara da miya da faduka, alala, tuwon semo da shinkafa da miyoyi daban-daban, ga kuma masa. Kowa yana cin abinci ya ga kowa yana cin abin da ya ga dama ne. Ta ɓangare na kuwa kwalliya na yi ba na wasa ba, don kuwa ɗinkunan da Ahmad ya aiko min da su su na saka, sun kuma amshi jiki na tsaf. A gidan da yayi Awwalu ya karɓa haya aka saka amarya, wanda yake dab da namu. An kuma watse biki lafiya, kowa ya tafi in banda Baba Ladi wacce take zaune saboda asibitin da za ta fara zuwa saboda ciwon kafa da ke damunta. Hakan yayi min daɗi ba kaɗan ba, don kuwa katifa ta na ɗauko na dawo da ita ɗakin Baba Ladi. Wani lokaci sai mu kai ƙarfe 12 dare muna hira, tana bani labarin mijinta da ya rasu, mahaifin babana, da irin gwagwarmayar da ta sha da kishiyoyinta da a yanzu suka zame mata ƴan uwa. A duk sanda ta bani labarin su sai na ce, oh, amma dube ku Baba Ladi, kamar ba a yi irin wannan zaman ba. Sai ta yi murmushi ta ce, eh to, wanda ya haɗa ma ai ya raba, tunda ina yake. Bana shekaru 20 kenan dukanmu kuma muna nan, kowace ce za ta fara bin shi a cikinmu? Sanin gaibu sai lillahi. Nace amma fa ni sai nake ganin kamar gara mun matsalar kishiya akan ta uwar miji. Baba Ladi ta waiwayo tana murmushi ta kalle ni tace, saboda matsalar uwar miji ce da kike, saboda matsalar uwar miji ce da ke ko?